Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tous pour le Niger. Wannan allo ƙididdiga na ƙasashen da ke ci gaba wajen haɓaka tattalin arziki. Ƙasarmu Niger ita ce ta gaba, kan gaba, kan gaba ta farko cikin jerin ƙasashen da tattalin arzikinsu ke haɓaka, ma'ana ke ci gaba. Ba wai a mu ne na farko a duniya, a'a, ƙasanmu cikin lissahi jerin ƙasashen da tattalin arzikinsu ke bunƙasa, Nijar mu ne na farko, mu ne kan gaba, mu ne kan gaba. Inda lissahi ya ba da Nijar na da maki 6.9. Mai biyu mu Sudan du Sud suke da maki 6.5, sai ƙasar Rwanda da ke da maki 6.4. Lalle wannan kuma haɓaka tattalin arzikin namu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na da nasaba da irin bunƙasa da kuma yawan man fetur da ake samu, ma'ana da irin arziki da man fetur ke kawo kuɗaɗe wanda gwamnati na gabatar da wasu ayyuka aikace-aikace, wasu ayyukan alheri da gabatar da kuma wasu fannoni daban-daban. Ma'ana tattalin arzikin namu da ke bunƙasa yana da alaƙa ne da man fetur. Aha, yana da alaƙa ne da man fetur. Uwa uba idan aikin nan ya gama na jan bututun ɗanyen man fetur da zai tashi daga gida Nijar zuwa ƙasar makwabciya Benin har zuwa kan teku. Lalle bisa lissahi na ƙididdiga ƙasashe, jerin ƙasashen Afirka wanda tattalin arzikinsa ke bunƙasa, Nijar mu ne kan gaba, mu ne kan gaba. Lalle babu ko tantama ko babu, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Nijar ta zamo cikin jerin ƙasashen Afirka, ta zamo na farko wajen haɓaka tattalin arziki. Lissahi abin da ƙididdiga ya ba da kenan. Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar tamu baki ɗaya insha Allahu, ya taimaki kuma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da dukkan mutanen da ke kama masa da kuma gabatar da dukkan ayyuka da kuma ci gaba da sa ido bisa mutanen da ake ba amana bisa fannoni daban-daban na harkar jagorancin ƙasa, ma'ana jagorancin al'umma. Lallai Nijar mu ne kan gaba, mu ne kan gaba, mu ne sahun gaba a cikin jerin ƙasashen da tattalin arzikinsa ke bunƙasa.